Yanzu masana tarihin duniya suna ganin cewa ƙasar Amurka ba za ta iya ci gaba da wannan yaƙi na tsawon lokaci ba, daidai lokacin da ake jin ƙasar Iran na cewa za ta iya ci gaba da wannan yaƙi ko da kuwa ya kai na tsawon watanni 6. Kuma a halin yanzu wannan muhawara ake tattaunawa a shafukan sada zumunta, ko ma in ce dandalin duniya. To tun farko dai maudu'in ya samo asali ne biyo bayan ganewa da aka yi cewa ƙasar Iran ba ta amfani da makamanta na zamani wajen hara Amerika, ma'ana suna amfani da makamansu masu arha waɗanda suka daɗe shekara da shekaru a ajiye, sun ɓoye masu kyan nasu. Inda ta ɓangaren ƙasar Amerika aka hango cewa ta kashe kuɗaɗe kimanin dala biliyan 6 daga fara wannan yaƙi da ƙasar Iran. A kiyasi duk kwana ɗaya tana kashe dala biliyan 1, yau kwana 7 kenan da fara wannan yaƙi ta kashe dala biliyan 6. Kuma kamar yadda kuka sani cewa duk wata ƙasa da ake so a karya ta, to tattalin arzikin ƙasa ake karyawa, ba wai ma ƙarfin sojan ƙasar ba. Haka zalika masana a halin yanzu suna ganin cewa kuɗaɗen da ƙasar Amerika za ta ci gaba da gudanar da wannan yaƙi fa yana neman ya mata wahala nan gaba kaɗan. Duk da yake budget ɗin yaƙin ƙasa yana da matuƙar yawa, domin roughly ya kai kusan dala tiriliyan 1 a shekara. Amma kamar yadda kuka sani, babu yadda za a ɗauki shekara ɗaya ana wannan yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila. Kuma ma masana sun ce idan hakan ma ta faru, ƙasar Amurka za ta nemi bashi ne domin ta ci gaba da wannan yaƙi, tunda a halin yanzu ana amfani da kuɗaɗen masu biyan haraji da kuma budget ɗin ƙasar wajen tafiyar da wannan yaƙi. In har aka ce ƙasar Amurka za ta ci gaba da kashe dala biliyan 1 a kowace rana, to za a waye gari ƙasar Amerika za ta tsinci kanta a wani mawuyacin hali. Ba kamar ƙasar Iran da ake tunanin cewa a halin yanzu ba ma ta fara fito da makamanta masu technology tana amfani da su a wannan yaƙi ba. Rahotanni sun nuna cewa ƙasar Iran na amfani da tsofaffin makamanta ne wajen wannan yaƙi, ba sababbin ba, yayin da ƙasar Amurka ke amfani da maƙudan kuɗaɗe wajen kakkaɓe kayayyakin ƙasar Iran da ke da matuƙar arha comparing to nata. Kuma akwai wani masanin tarihi da ya bayyana wa duniya cewa ƙasar Iran fa tare tana shirya wa wannan yaƙi na dogon zango. Domin tun ƙarshen yaƙin ƙasar Iraki da ƙasar Iran, ƙasar Iran take ci gaba da shiryawa domin ta san ƙasar Amerika za ta dawo mata. Ga wanda suka sani sun sani cewa ƙasar Amerika ce ta yi founding ƙasar Iraki domin ta yaƙi ƙasar Iran a wancan lokacin. Bayan ƙarewar wannan yaƙi, an ce ƙasar Iran tana ci gaba da shiri domin ta san cewa irin wannan rana za ta zo da ƙasar Amerika za ta ƙara yaƙarta. To amma kamar yadda nake gaya muku, gabaki ɗaya fa waɗannan hasashe ne, ba wai alƙalima ne official gwamnati ta fitar ba. Ma'ana dai ƙasar Iran a halin yanzu tana neman hanyoyi ne da za ta kawo ƙasar Amerika ƙasa gabaki ɗaya, ba ma wai ta yaƙe su kaɗan ba. Wani dalilin da yasa za ku ji a kwanakin baya suna ta cewa su fa ba za su yi surrender ba, babu sulhu, ba sa son sulhu, kawai a wannan yaƙi. Mahallin shahid a gurguje, wani fata kuke wa ƙasar Iran a halin yanzu game da wannan analysis da ake ta yi a kwanan nan da suka gabata? Kowa ya faɗa mana ra'ayinsa a comment section kamar yadda aka saba. Zuwa anjima ko wani sabon labari, mu haɗe a bidiyo na gaba.
Watakan yau dai Iran ta fito ta ƙara fitar da wani zazzafan martani ga gwamnatin ƙasar Amerika sakamakon wannan rubutun da Donald Trump ya je sake a shafinta na X na cewa sun samu nasara kan Iran, kuma Iran tana nan tana bibiyan su dan a sasanta akan wannan yaƙi. Kuma amma su Amerika sun gaya ma Iran cewa lokacin sasanci ya riga ya ƙure ma ƙasar Iran. A wannan magana da shugaban ƙasar Amerika fitar da shi a shafinsa na X, wannan abin ya matuƙar harzika gwamnatin ƙasar Iran, inda suka fito suka tabbatar ma Donald Trump cewa yau yau ɗin nan kenan fa suka fitar da wannan sanarwa cewa yau yanzu ne ma za a fara yaƙi tsakanin su da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila, ba kamar ma yanda aka yi a da ba. Suka ce ko da wannan yaƙin zai shafe wata 6 ana yin sa, su ba su da matsala, a shirye suke, sakamakon makaman ma da suka yi amfani da shi akan ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila tun daga wancan yaƙi na kwana 12 da aka yi a baya. Suka ce wa'annan tsofin makamai ne wanda suka fara ƙirƙirar shi tun na farko farko da Iran ta fara ƙera makamanta a duniya kenan. Wa'annan makaman ta yi amfani da su, har yanzu bata fara amfani da makamanta da ta fara ƙirƙira tun daga 2012 zuwa 2026 ba. Dukkan makaman da kuka ga Iran ta yi amfani da su, makaman da ta ƙirƙira ne tun wancan lokacin da ta fara ƙirƙirar makamai, tun a lokacin jahiliya kenan a tunaninta, a lokacin da ta fara ƙirƙirar makamai na farko a duniya, wa'annan su ta yi amfani da su. Makami da ta ƙera tun daga 2012 har zuwa 2026, har yanzu ba ta fara amfani da shi ba. La ilaha illallah. Har yanzu Iran ba ta fara amfani da makami na zamani ba. Ta ce to wannan yaƙi ko zai ɗauki wata 6 ana yin sa, ba su da damuwa, a shirye suke. Kuma wa'ancan makaman masu karan kansu ɗin wanda ta fara ƙirƙira tun a wancan lokacin zuwa yanzu, ta ce har yanzu fa bata fara, har yanzu wa'annan makaman su kansu ba su ƙare ba, suna nan. Da haka a shirye suke. Dakaran addinin Musulunci na ƙasan Iran sun tabbatar da cewa a shirye suke da ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila, har yanzu ba wani abu da ya canza, kuma a shirye suke su ƙara tunkarin ƙasar Amerika. A inda shi kuma Donald Trump ya fito ya tabbatar musu da cewa wannan lokacin za su tabbatar da cewa sun daki ƙasan Iran ɗin da ba su taɓa yanda ba su taɓa dukanta a da ba. Wannan karin za su yi mata daban yaren da ta fi ji, wanda su kuma Iran sun ce a yanzu ma za a fara yaƙin, da ba a yi komai ba. Allah ya sa mu dace. Watakan a yau nan daren Lahadin nan, watakan ƙasan Iran ta fitar da sanarwa cewa za ta ninka hare-harenta da take kai ma ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila akan yadda take kai musu da a daren yau ɗin nan kenan. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Zan iya ce muku dukkan wannan abu da ya faru babu wanda ya tsakalo su illa Donald Trump. Kamar Donald Trump baya bukatan wannan yaƙi ya tsaya. Zan iya cewa ko dai akwai wani abu da Trump ke buƙata ya cimma akan wannan yaƙi wanda bai cimma sa ba, yana so ya karkatar da hankalin duniya baki ɗaya akan wancan zarge-zargensa da bidiyoyinsa da ake ta yaɗawa na batsa, bidiyoyinsa da ake ta yaɗawa yana lalata da ƙananan yara, inda yake so ya karkatar da hankalin mutane kenan. In shi yasa baya son wannan yaƙi ta ƙare. Watakan a lokacin da ake samun nasara akan tsakanin jawo hankalin ƙasar Iran don a tattauna da ita a bata haƙuri a dakata da wannan yaƙin, a lokacin shi kuma yake ƙara hartsika gwamnatin ƙasar Iran. Tun akan lokacin da ya fito da cewa sun yi rugurugu da ƙasar Iran, sun kace-kace da ita, kuma sun ci mutuncinta, kuma wannan shine karo na farko da ƙasar Iran ta fito ta ba da haƙuri. Don haka kuma ba sannan ba za su wara haƙurin ƙasar Iran ba, za su ci gaba da luguguyta ta. Wannan abin ya matuƙar harzika ƙasar Iran da ƙara kai mawa ƙasashen Larabawa hari, wanda ta fito ta ba su haƙuri ta ce musu ba za ta ƙara kai musu hari ba in dai ba su suka ƙara kai mata hari ba. Kuma a daren jiya ƙasar Amerika suka dinga ma wurin matatan man fetur ɗin ƙasar Iran lugudan wuta a daren jiya. Wannan abu ya ƙara jawo Iran yau ta fito da daddare ta sanar da cewa fa za su ninka hare-haren da suke ƙara kaiwa ƙasan Isra'ila da military base ɗin ƙasan Amerika. Wannan za mu ce muku dai duk abin da ya faru, shugaban ƙasar Amerika shi ya ƙara takalo wannan rigimar da ake tunanin cewa kamar ta fara lafawa, an fara neman kwantar da wannan rigima. Allah ya sa mu ji alkhairi cikin daren nan, ba tashi hankali ba. Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya ga baki ɗaya, kuma Allah ya ba ma duniya zaman lafiya baki ɗaya.